Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka wanda nake kawo muku magunguna kala daban-daban daga cibiyoyi iri-iri. A wannan karan ma mun kawo muku wannan ingantaccen magani na tauraruwa wanda da yardar Ubangiji in dai kai amfani da shi zaka samu biyan buƙata. Wannan maganin na maza ne. Akwai namijin da baya iya biya ma iyalin shi buƙata. Shi kenan da ya fara amfani da ita zai ji ya gaji, ita kuma bata samu biyan buƙata ba. To da yardar Ubangiji idan kai amfani da wannan magani namu, in Allah ya yarda zaka samu biyan buƙata. Wannan ana sa shi ne a cikin ruwan tea. In ka sa shi kullum in zaka sha ruwan tea sai ka saka shi a ciki. Da yardar Ubangiji zaka ga biyan buƙata in Allah ya yarda. Shi kuma wannan yaji ne, ana sa shi idan zaka ci nama ko zaka ci abinci ko a miya haka zaka sa shi. Kuma da yardar Allah in dai kai amfani da shi kai da kanka zaka ga sauyi a cikin jikinka. Muna sai da magunguna iri-iri, ba na maza kaɗai ba har da na mata. Idan kana so zaka siya ka siyan ma iyalinka, kuma da yardar Ubangiji zaka ga abin da ka siya domin shi zaka ga ya maka magani. To ina kiran ka da ka taso ka garzayo ka sai wannan magani namu mai tarin albarka wanda da yardar Allah in dai ka siye shi zaka samu biyan buƙata da izinin Ubangiji, saboda lafiya ita ce jari. Don haka ku garzayo wannan cibiya tamu mai tarin albarka, ku zo ku anshi wannan ingantaccen magani namu. Namijin da gaban shi ya ƙanƙance ya koma ɗan ƙarami, da yardar Ubangiji in dai yana amfani da wannan maganin namu buƙatarsa za ta biya. Wani namijin ma da ya fara kusantar iyalin shi zai ji ɗan mintuna kaɗan ya gaji, wanda ita kuma ba tare da ta samu biyan buƙatar ta ba. To da yardar Ubangiji idan ka yi amfani da wannan na magani namu zaka kai awa ɗaya ma ko fiye da haka kana biya ma iyalinka buƙata ba tare da ranka ya ɓaci ba. Kuma da yardar Ubangiji in dai kai amfani da wannan magani namu mai suna tauraruwa, in Allah ya yarda da yardar Ubangiji zaka ga biyan buƙata. Don haka ya kamata ka garzayo domin ka biya ma kanka da iyalinka buƙata. Kuma sa'an nan idan kana da mata ni'ima da sauransu baka jin daɗin amfani da ita mu'amalan ku rayuwanku na auratayya, to da izinin Ubangiji idan kuka zo wannan cibiya tamu mai tarin albarka, da yardar Allah ka kawo kukan ga gidan mutuwa, kuma in Allah ya yarda za mu share maka hawayenka, wanda za mu baka magunguna wanda ya kamata zaka je kai amfani da su, wanda sai da muka tace su tsaftatattu ne muka kawo maka da su, wanda ba za su yi maka illa a cikin jikinka ba in ka sha. Da yardar Ubangiji in dai kai amfani da shi zaka ga biyan buƙata, wanda har sai ka kira mu kai mana godiya da izinin Ubangiji. Don haka ku tuntuɓe mu akan lambobi kamar haka. Na gode. Wannan maganin da kuke gani maganin ƙarfin maza ne. Namijin da baya iya biya ma iyalin shi buƙata, ya gaza a gurin iyalin shi, kullum shi kenan shi da iyalin shi ba sa samun daidaituwa. To da yardar Ubangiji idan kai amfani da wannan ingantaccen magani namu zaka samu biyan buƙata da yardar Ubangiji. Idan baka samu ka biya ma iyalinka buƙata yanda ya kamata, kana saurin yin releasing ko kuma da inzali duka dai, in kai amfani da shi da yardar Ubangiji zaka samu mafita da yardan Allah. Sai ka garzayo wannan kamfani namu mai tarin albarka, wannan cibiya tamu, ka zo ka sai wannan ingantaccen magani namu duk kalan da kake so. Idan ma kana da mata, ita ma kana da buƙatar ka an san mata, dukan ku in Allah ya yarda idan kuka zo za ku samu da yardar Ubangiji. Wannan ma shi ma haka, shi ma na maza ne, shi ma ana shan shi ne a ruwan shayi, zaka zuba murfi 3. In Allah ya yarda kuma in dai ka amfani da shi duk wata matsala da kake tunanin kana da ita in dai a ɓangaren iyalinka ne, to da yardar Ubangiji ka kawo kuka gidan mutuwa. Don da yardar Ubangiji in dai ka amfani da shi zaka ga sauyi kuma zaka ga biyan buƙata. Idan kuna buƙatar wannan ingantaccen magani namu za ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka. In Allah ya yarda in dai kuka kira za mu kai muku maganin ku har inda kuke.